Sannan har ila yau akwai karnukansu na cikin gida, karnukan Yahudawa a cikin gida. Yau kam kaga in za ku duba Arewa 24, wannan shege ne, dan banzan channel ne. Dan kwanaki na faɗa, ina anan ma na faɗa, a anguwa ma na faɗa, na ce Arewa 24 channel na Yahudawa ne. Zan kara faɗa, Arewa 24 channel ne na Yahudawa. Arewa 24 channel ne na Yahudawa wallahi. Bari in ga muku wani abu. Sanda aka buɗe Arewa 24 karon farko, ana sa tafsiri, ana sawa Allah, ana sawa, ana sa malamai. Karon farko na aka buɗe Arewa, ana sa malamai, ana sawa. Da yawa ma wa ake sawa ne? Daurawa, Hajji Sheikh Jafar. Sanda aka buɗe karon farko ba, yawanci ana sa Daurawa da Sheikh Jafar ake sawa. Yau kuma fa, yau har ma an manta ma wai tafsiri ci ba can tafsiri ba ne. Karon farko ma an sa ya muku hiyal ne, a dan jawo hankali mutane ne. Yau kam kai ma ka sani 24 hour ba wani malami da zai shiga cikin Arewa 24. To sai aka kirkiri sa fim da ya farauto hankulan mutane. Yau ka duba da muka ce rubban da annabi ya faɗa akwai shi. In za ka binciki gidan da ba a bukatan Arewa 24, ka danne, ka danne. Kuma dan iskanci da rainawa musulunci da kuma tozarta watan Ramadana da kuma kaskantar al'ummar Ramadana, za su suka kera fim da suke ɗin nan, sabon salo, sabon fitan a Ramadana za a fara. Kuna eh ƙwarai, a Ramadana za a yi. Wai yanzu Gidan Badamasi, wani sun fim, suna wani fim Gidan Badamasi, sabon salo, sabon fita din Ramadana za yi. Wani mafim din kuma har yanzu kwana 90, yanzu har yanzu 90 bai ba. Kwana shi ma sabon fita, shi ma watan Ramadana. Me ɗayan? La yawwa la kai. Labari na suna shi wai labari na. Ai za labarto ka wallahi. Alkuran za labarto ka. Kana kallon labarin na kuma Allah zai rubuta labari na ya ajiye. Ga labarin ka fa a duniya. Kun ga ba zai faru ba ne? Wallahi zai faru. Mala'iku za su ƙofa labarin ka. Kana labarin na Allah zai maka ga labarin ka nan. Kwarai. Shi ma a Ramadana zai ci kasuwa. Shi wannan daraktan kwana 90 ɗin nan, na ga comment da aka yi masa a Twitter. Wani ya yi masa comment a Twitter, za ku shiga za ku kalla. A Twitter ya ce mishi, wani ya ce mishi, wane ka ji tsoron Allah fa. Yaya za ka sa za ka hasko wannan fim a watan da kowa yana buƙatar neman yardan Allah? Kowa yana neman dan da ya yi ma a yafe masa. Kai sabon haskawa za ka yi. Ka san me ya faɗa? Ya ce kai maka je ka yi ibadan ka mana. Kai maka je ka yi. Ku shiga za ku kalla, ko yanzu ku nake magana, ku shiga ku bibi comment za ku kalla wallahi a Twitter. Ya ce ku je ka yi ibadan ka mana. Sai wani ya kada zuwa ya comment ya ce ai shin da yake magana ba don ibadansa yake magana ba, don ibadan al'umma da matan gida yake magana. Sai ya shiru bai magana ba. Haska wanne kenan kawai za a yi. Yanzu me zai sa musulmi, in har zuciya na musulmi ne, me zai sa ya ce zai hasko wannan fim a watan Ramadana? A san da ko da mafim din ya halatta a takaita ta. Ma'aiki ke fada sallallahu alaihi ya ce ya kai mai aikata sharri ka takaita don Ramadana. Ya kai mai neman alkhairi ga gaggauto don Ramadana. Haka annabi ya faɗa. Idan zuciya na musulmai ne na korai, ba na Yahudawa ba ne, na mai haska wannan a watan Ramadana. Duk wanda yake kawo abun da wallahi zai farauto hankali mutane ya karkatar da su wai don kar su ribaci addininsu a watan Ramadana, wa rabbil kaba zuciya Yahudawa yake da shi. Kuma bai takaita ba a wannan fim kadai kawai. Yanzu anan za ku lura a hannun takar hannunku, na sa fuma-fuman da suke tauye lada a nan guda uku. Na sa Indian film, na sa Hausa film, na sa American film, sai na sa Hausa maki 15. Kun ga haka na yi ko? Eh, maki 15 na sa. Kana kallon Hausa labari na, to Ramadan naka kai minus 15. Alquran. Kana kallon ɗaya me? A Daɗin Kowa, yawa, Daɗin Kowa. Kana kallon Daɗin Kowa, zai maka Daɗin Kowa minus 15.
Ka tauye. Yanzu shi wannan kwana 90 ɗin nan, na je an tambayi wanda suka ƙirƙiri labarin, aka ce wai labarin ne wanda ya faru ake yi, ko kuma ya kawai don an ƙirƙira ne kawai don a burge mutane, wai kawai an ƙirƙira ne. In ko an ƙirƙira, yanzu mun ji hadisi, Annabi ya ce azaba ya tabbata ga wanda zai ƙirƙiri zancen ƙarya don ya burge mutane ko ya sa su dariya. Wailul lahu, summa wailul lahu, summa wailul lahu. Yana tauye lada wallahi.